Gane wane tsafi yake ko sihiri, wane malami ne na sunna ko kuwa ɗan tsubbu ne. Shine duk lokacin da ka je buƙata ta kai ka wurin wani malami, domin a ƙasar mu duk wanda ya taskance kanshi da sunan jama'a su zo don wata buƙata, kawai sai a kira shi malami. Idan ba wanda ya je zauna gindin tsamiya yana harjaji, shine kawai zaka ji Hausa suna kira boka. Amma a yanzu bokanci ya ɗauki salo iri-iri. Akwai waɗanda suke bokancin, in ka je ma kwamfuta za a gani a gaban shi ko laptop, sai ka ɗauka cewa to ai wannan ma ɗan zamani ne, kan shi ya waye. Amma to bari ka ji ƙa'idoji. Manta da duk abin da za ka gani a gaban shi, manta da duk yadda za ka je ka samu falon shi ya shirya manya-manyan littattafai, manta da yadda za ka samu ɗalibai suna ta ɗaukan ilimi ko ana ta karatun Alƙur'ani. Matuƙar za ka je mishi da buƙata, ya maka tambaya ta cewa wannan mutum da kake so a yi maka addu'a a kan shi, buƙata ka ta biya, mi a sunan uwar shi, ma'ana ya sunan mahaifiyar shi. To duk wanda ya maka wannan tambaya, dalili ne akan cewa ɗan tsubbu ne. Kaji na ɗaya. Na biyu, duk lokacin da ka ji ya ce tafi ka je ka samo takalmin shi, ko je ka samo gefen zaninta, ko je ka samo gashin shi in an mai aski ko kumbar shi, ko tafi ka je ka watsar da kaza a wuri kaza, ko binne a wuri kaza, ko rataye a wuri kaza, to wannan dalili ne akan ɗan tsubbu ne. Duk lokacin da ka je wurin mutum don buƙata ya ce maka a samo bakar kaza ko wake-wake ko harara garke ko a samo agwagwa butsa, wannan Hausa ce maiwa ma baka jinta. Abin da ake nufi da bakar kaza baka, abin da ake nufi da farar kaza fara. Waɗannan abubuwan ba za su yi maka wahalar ganewa ba. Wato ayyana da specification na wata dabba akan sai ita za a yanka wajen yin buƙata kaza ko magani kaza, dalili ne akan ɗan tsubbu ne. Saboda haka cewar bakar kaza ko farar kaza ko kuma harara garke, wato wadda take da juyayyen ido ko da take butsa, wadda za a ganta jikinta gashinta butsar, ko agwagwa wadda take butsa, ko wani abu makamancin haka, to wannan yana daga cikin ɗan tsubbu. In har ya ce maka ware wani ɗaki wanda wannan ɗaki za ka tabbatar da cewa an doɗe duk wata taga da windo da duk wani wuri wanda haske zai shigo, ana son a samu cikakken duhu, a nan za ka je ka yi wanka, ko a nan za ka je ka yi birgima akan kaza ko makamantan haka, dalili ne akan wannan ɗan tsubbu ne. Wanda ya ce maka nemo tabarma karauni, fara ce, ja ce, mai zane ce, ka tabbatar da cewa wannan daga cikin alamomi ne da ke nuna cewa shi ɗan tsubbu ne. Waɗannan abubuwan, jama'a, kaɗan ne na kawo su a matsayin misali, kuma na kawo su ne a matsayin kaɗan daga abubuwan da su suka fi shahara. Menene fassara su? Tunda mu ba 'yan tsubbu ba ne, kuma ba zaman tsubbu muke a nan ba, babu buƙatar sai mun tsaya mun fassara in suka ce kaza me suke nufi. Domin Allah cewa yake wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah bai karantar da annabi waƙa ba, kuma waƙa bata dace da shi ba. Qur'ani ya karantar da shi. Haka mu ma ba ainihin wato waƙa ba, sihiri ba, tsafi muka koya ba, kuma ba su dace da mu ba. Inna ma waɗannan abubuwan muna bayyana wa musulmi ne a matsayin wasu nau'i daga cikin nau'uka na ainihin wato shirka, wasu illa daga cikin illoli na 'yan tsubbu. Ka samu wata shahararriyar lacca da na yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tofa wannan lacca albarka, a ainihin anguwar Dogarawa a ƙarƙashin Sabon Gari Local Government a nan jihar Kaduna, Najeriya, wadda na sa mata "Illolin 'yan tsubbu". Wannan lacca Allah ya albarkace ta ta hanyar ta wayar da kan da yawa daga waɗanda suka saurare ta, kuma har sai da ta tashi wani katafaren boka.
Wani ɗan tsubbu.